القرآن ويرشده. خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 17 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1442, wanda ya daidai da 29 ga watan 4 miladiya 2021. A yau muke ci gaba da karatu a cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda yake a jiya mun yi karatu a cikin ayar da take cewa iza qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Allah ta'ala yana cewa idan aka ce musu, munafikai ke, la tufsidu fil ard, kada ku yi barna a bayan ƙasa, qalu sai su ce innama nahnu muslihun, lalle mu masu islahi ne, mu masu gyara ne, ba masu banna ba ne. Sai Allah ta'ala ya ce ala innama hum humul mufsidun, lalle ala innahum humul mufsiduna, lalle cewa su ɗin nan su ne mabarnata, walakin la yash'urun, sai dai su ba su ainihin sani ba. Wanda yake a jiya muka yi bayanin aya din da abin da ayin ta kunsa, wanda muka yi bayanin cewa ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Muka yi bayanin wannan gaba da zantukan malamai a kai, wanda yake bayanin na ƙarshe muke maganin cewa za su iya zantowa suna aikata ɓarna ɗin, amma ba su san wannan abin ɓarna ba ne. Shi ɗan ya riga ya ƙawata musu, ya suranta musu wannan abin mai kyau ne shi. Muka kawo ayan Alƙur'ani mai girma inda Allah ta'ala yake cewa afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasanan fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Yana cewa afa man zuyyina lahu su'u amalihi, ashe baka ga wanda aka anin ƙawata mishi mummunan aikin shi ba, fara'ahu hasanan, ya gan shi kyakkyawa, sai ce fa inna Allah yudillu man yasha, lalle Allah yana batar da wanda ya so, wa yahdi man yasha, kuma yana shiryatar da wanda ya so. Kaga a nan zai iya ɗaukan cewa kamar da wasu malamai suka tafi akan cewa an ƙawata musu mummunan aikin su, suka gan shi kyakkyawa. Da haka lokacin da Allah ta'ala yake ce musu la tufsidu fil ard, sai suka ce innama nahnu muslihun, a'a mu gyara muke kawa. Shi dan ya suranta musu, ya ƙawata musu wannan mummunan aikin nasu. Haka ne suka koma, kamar yadda kuma Allah ta'ala yake cewa wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabil fahum la yahtadun. Mana shedan ya anin ƙawata musu ayyukansu, ya kange su daga bin hanya kyakkyawa ta Allah, Tabbas wa'annan ba za su ainihin shirya ba. To haka dai shi ke ainihin suranta mutane irin munanan aikansu, sai su ɗauka kuma gyara suke yi. Muka yi bayanin cewa ita wannan aya ɗin tana mana nunin cewa lallai munafukai ko kuma munafunci yana daga cikin barna a cikin ƙasa, sannan kuma shi mafi girman barna a bayan ƙasa, wanda kuma kawo bayanin yadda barnan take a karatunmu na jiya. Sannan kuma ayan har ila tana mana bayanin cewa lallai yana daga cikin mafi girman musiba da anin jarrabawa da Allah ta'ala ke dan adam shine a ƙawata mishi mummunan aikin shi, ya gan shi kuma kyakkyawa ne shi. Duk bayanin da za a mishi, duk filin da za a fito mishi da wannan aiki nashi mummuna ne shi, bai ganin shi a matsayin mummuna, yana ganin shi an kyakkyawan aiki ne shi. To wannan yana mafi girman jarrabawa da Allah ta'ala zai wa ainihin dan adam. Sannan kuma lallai wanda yake ba mumini ba, duban shi za ka tada takaitacciya ce, bai kallo kallo mai faɗin gaske. Za ka tadda shi yana kallon barna abu ne mai kyau, abu mai kyau kuma yana kallon shi mummunan abu ne shi. Mana duk wanda ke ba mumini ba, kallon shi za ka tadda shi takaitaccen kallo ne, hakan ne yake. To wayannan abubuwa muka yi bayani a jiya a karatunmu da ya gabata. Yau kuma Allah ta'ala sai yake ci mana wa iza qila lahum, su dai waɗannan munafikai idan aka ce musu amin, ku yi imani kama amanan nas, kamar yanda mutane suka yi imani, ƙalu sai su dinga cewa a nu'minu kama amana sufaha, yanzu za mu imani kamar yanda ainihin wawaye suka yi imani. Sai ce ala, ku saurara, innahum humus sufa, lallai su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai ba su sani ba su. Haka suke shi ma wannan ayan ma kamar ta baya yana ta wa'iza qila lahum, idan aka ce musu aminu, ku imani. To a nan wajen wa'iza qila lahum, idan aka ce musu, aka kawo shi a matsayin majhul, mana wanda ya gaya musu wannan magana ko alƙa'il huna aka ce mubham, an rufe shi, ba a san wanda ya gaya musu wannan magana. Ranar malamai suka yi saɓani akan wanda ya ce musu ku imani kamar yadda sauran mutane suka yi imani. Wasu daga cikin malamai suka ce hum ashabin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su ne sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar Ibn Abbas radiyallahu anhuma ya fassara wannan, yake cewa wa iza qila lahum, mana idan sahabban manzon Allah suka ce musu aminu, ku imani, kama amana nas, kamar yanda ainihin sauran mutane suka yi imani. Amma anan aka ce walam yu'ayyin ahadan, bai ayyana wani daga cikin sahabban ba, an dai ce sahabban manzon Allah suka ce musu wannan. To wasu suka ce su waɗannan sahabbai din an ayyana su, shine kamar yadda al-Muqatil ya ambata, yayi fassara irin fassara Ibn Abbas radiyallahu anhum cewa sahabban manzon Allah suka ce musu ku yi imani kamar yadda sauran mutane suka yi imani. Yace sahabban an ayyana su daga akwai Sa'ad bin Mu'az, akwai Abu Lubaba, akwai Usayd bin Hudayr. Wa'annan suka ce musu aminu kama amanan nas, ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani. Sannan kuma wasu daga cikin sahabbai suka fi akan cewa nan ana magana al'a'il ɗin nan mubaham ne, an rufe ba a san waye ba, lil umum, dan gama zance. Yana magana cewa ayyu qa'il kana, duk wani mai magana ya faɗa haka, yana magana da samu manzan Allah har zuwa mu ɗin nan da muke ciki. Zaka tadda duk wani mai wa'azi da zai yi kira zuwa ga ainihin kafirai, zai yi kira zuwa ga wasu 'yan bid'a su zo su kama ainihin addinin musulunci ko su zo su riko da sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, sai suna kallon waɗanda suke cikin addinin musulunci din kamar ba su wayi ba, wawaye ne su, ko waɗanda suka riƙe sunna ɗin nan kamar ba su san addini ba. Shi wa iza qila lahum aminu kama amana nas, idan aka ce musu ku imani kamar yanda sauran mutane suka yi ainihin imani. An binci wannan ko? To nan kuma aka ce su wane ne ake cewa ku imani din? Can da mun ji yana maganin an rufe shi rajin magana. Alƙa'il aka ce mubham ne lil umum, An rufe mai magana ɗin domin gamewa duk wani mai magana ba, mana duk wani mai wa'azi, duk wani mai kira shi ake magana. In zai kira waɗanda ba su kan hanya, waɗanda suke ba musulmai ba, waɗanda suke masu saba Allah, waɗanda suke masu aikata bid'a, to su waɗannan masu aikata saban Allah ko bid'a ko kafirci za su faɗi magana irin magana waɗannan. Da haka kowane mai wa'azi ake magana da shi anan. To sai ake magana anan su wane ne ake ci musu ku yi imani kamar yanda sauran mutane suka yi imani. To nan ma Ibn Abbas radiyallahu anhuma shi kuma yace Yahuda ake magana anan. Muqatil kuma yace munafikai ake magana anan. Haka shi ya ambata, munafikai ake magana anan. To nan dai munafikai ne, saboda shi yaƙin aya ɗin ko dan duk magana akan munafikai ake magana anan waje. Wa iza qila lahum, lahum nan su ake magana, munafikai ake magana ake. Aka ce aminu, ku yi imani. To nan wani irin imani shi ma ake magana a nan? Wani irin imani ne aka kira su su imani a nan? Aka ce annahu at-tasdiq bin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Iman da ake magana a nan shine gaskanta manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, shi ake magana a nan. Sannan kuma har ila yau shine al'amal bi muqtada ma azharu, shine su aiki da abin da suke bayyanarwa yake hukuntawa, shi ma ake magana anan. Ni bayani a can baya, wa minan nasu may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Akwai daga cikin mutanen da suke cewa sun imani da Allah da ran tashi alkiyama, amma ba mu'mini bane su. Mana suna bayyanar da haka ne a baki, amma a cikin zuciyarsu ba haka bane, a aikinsu ma ba haka bane shi. To wannan iman da ake magana akai shine su gaskanta manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, su cire ani wannan shakka da wannan munafinci din da kuma riya da suke aikatawa, sannan kuma su yi aiki daidai da abin da suke bayyanarwa, kada su saba a aikin su ya saba abin da suke bayyanarwa, kasi haka ne. Wannan shine iman da ake bukata su yi, su yadda da anin gaibu kamar yadda wa'ance mumune suka yadda da gaibu din, su tsaye da sallah, tsaye da sallah na haƙiƙa, sannan su ciyar daga cikin abin da aka azurta su da shi, sannan kuma su imani da abin da aka saukowa manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam da kuma abin da aka saukowa annabawan da aka zo gabanin manzo Allah, sannan samu yaqini akan tashi alkiyama. To irin wannan imani ne aka kira su, wa iza qila lahum aminu kama amana nas. Amin nan sahabbai da suke kiransu ku zo ku yi imani irin imanin da mu muka yi, shi ake magana akai, ake musu magana akai. Sai ce kama amanan nas, kamar yanda ainihin mutane suka yi imani. Malamai suka ce kama amanan nas, suka ce kafin ɗinnan littashbih ma kuma masdariya, ai ma'ana ka imanin nas, ku yi imani kamar imanin mutane. Sun imani din amma ba irin imanin sahabbai ba. Ma'ana imanin nasu ba su tsaya a waje guda ba, muzabzabi na baina zalika la ilaha ula wa la ilaha ula, ba su tsayuwa sosai yadda ya kamata ba. Imanin nasu akwai shakka, imanin nasu akwai munafunci, imanin nasu akwai riya. To shine ce aminu kama amanan nas, shine ka imanin nasu kamar imanin mutane. Ku irin wannan imanin ba magana shakka a cikin shi, ba magana munafunci a cikin shi, kuma babu riya a cikin shi. Yanda sahabbai suka yi haka kuma za ku ɗauka ku yi shi. Saka ce annasu anan su ake magana anan, na ana maganan dukkan sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi alladhina kanu fi Madina, waɗanda suke cikin garin Madina, wa imamuhum da kuma anin jagoran su ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Ku yi imani irin imanin sahabbai, ku yi imani irin imanin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Wannan shine fassara ta Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Sannan Mu'adh kuma yake cewa ku yi imani irin imanin Abdullah bin Salam wa man aslama ma'ahu, da wanda suka musulunta tare da shi da daga cikin Yahudawa. Sai dai kuma Yahudawa ne, a cikin garin Makka akwai Yahudawa, a cikin garin Makka akwai mushrikai. To ku yi imani, ku Yahudawa, ku yi imani irin imanin Abdullah bin Salam da sauran Yahudawa waɗanda suka musulunta irin musuluncin shi. Babu shakka a cikin imaninsu, sun tsayi akan wannan imanin nasu yanda manzan Allah ya kira a yi imani da Allah, a yi imani da ainihin ghaibu, da tsayi da sallah, da ba da zakka, da abin da ya kama da wannan. Su ma sun haka ne, kuma ku yi haka ne. Wasu suka ce Ku yi imani irin imanin Mu'az bin Jabal wa Sa'ad bin Mu'az da Usayd bin Hudayr da kuma wasu jama'a daga cikin jama'a na mutanen garin Madina, jama'atun ansar. Sai dai a cikin garin Madina ne aka samu munafikai irin su Mu'az bin Jabal, irin su Sa'ad bin Mu'az, irin su Usayd bin Hudayr, dukkan su mutanen garin Madina ne. To ku mutanen garin Madina waɗanda kuke munafikai ɗin nan, to ku imani irin imanin mutanen garin Madina waɗanda suka tsaye akan addini, irin su Mu'az bin Jabal, irin su Sa'ad bin Mu'az, irin su Usayd bin Hudayr, ku imani irin nasu. To duk an fasara ayan da wannan annasu din duk. Amma abin da ake magana kan shine wancan na farko, shine as-sahabatu, sabon manzo sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗayan su, ku imani irin nasu. Dan waɗannan da ake magana, Abdullah bin Salam da waɗanda suka musulunta tare da shi daga cikin Yahudawa, sannan kuma da ani Mu'az bin Jabal da kuma Sa'ad bin Mu'az da Usaid bin Hudayr daga cikin mutanen garin Madina, dukkan sabon manzan Allah ne. Mana ku yi imani irin imanin sabon manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, haka ake buƙata ku. To nan su ake magana ake. Qalu, sai su ce, anu'minu kama amana sufaha, to yanzu za mu imani kamar yadda an wawaye suka yi imani? Haka za su dinga cewa. Sai ce a nu'minu ɗin nan, masu suka ce wannan al-istifhamu ne huna linnafi wacce haƙiƙa, don korewa ba za su yi ba da kuma wulaƙanta waɗanda aka ce su imani irin imaninsu, suna ganin ba kowa ba ne su. Sun kore ba za su imanin ba, kuma akwai alaman wulaƙanta su waɗannan sahabbai da aka ce ku yi imani irin imanin sahabbai ɗin. Ma'anar shi kenan cewa la nu'minu kama amana sufa, ba za mu imani ba kamar yadda waɗannan wawayen suka yi. Haga la nan nafi ne shi, sannan asufa kuma at-tahqir, sun wulaƙanta su, shine al-istifham ne lin-nafi wa tahqir. A nu'minu, yanzu mu za mu imani kama amana sufaha, kamar yadda an wawaye suka yi imani. Al-istifham ne shi lin-nafi, shine la nu'minu, ba za mu imani ba kama amana sufaha, kamar yadda an wawaye suka imani. Suka tafi akan wannan. Wasu ma suka ce kuma nan wajen wannan istifhami din ya tadammanu al-inkar, ya ƙunshi ma'ani inkari, ma'ana innahum yunkiruna, suna inkari alamun Allah ga mutumin da ya ce musu aminu kama amanan nas. Kaga annan waje su haɗa abubuwa guda uku. Wannan abin da suka yi, anu'minu kama amanan nas, in za mu yi imani kamar yadda ainihin mutane suka yi imani, to nan wajen annafi sun kore ba za su yi ba. La nu'minu, ba za mu yi imanin ba, kama amana sufaha. Kuma a wajen akwai tahqir, suna wulaƙanta wa'annan mutanen da aka ce imani irin imaninsu. Sannan suna inkari ga waɗanda suka ce ku imani ne, su ne sabon manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ku tawo ku yi imani irin imanin da muka yi. Suna musu inkari, ba za mu yi ba. Suna gaya musu haka ne. Da haka ne suna ganin cewa su ɗinnan ba za su yi ba, wa'annan wawaye ne, sun fi su wayewa, sun fi su wayewa. Da haka ba za su yi imani irin imanin da wa'annan wawaye suka yi. In ba manta ba, a can ai Yahuda sun taso sun zo gari na ainihin Madina, sun taso da garin Yaman sun zo garin Madina sun zauna. So sun karanta a cikin littafin su cewa lalle annabin ƙarshe zai bayyana a cikin ƙasa ta Sahara inda ake kiwon raƙuma, sannan zai hijira zuwa garin Madina. Sai suka dawo garin Madina, suka zauna a cikin garin Madina. Sannan kuma suna wa ainihin Larabawa cewa lallai akwai annabin ƙarshe zai zo, za mu haɗa kai da shi, za mu yaƙi ku masu bautan gumaka. Sun ɗauka annabin zai zo a cikinsu ne. Sai Allah ta'ala sai ya bayyana da shi a cikin Larabawa ɗin. Kuma suna kallon Larabawa ba su da wayewa, ba su da wayewa irin wayewarsu, ba su da ainihin addini wanda Allah ta'ala ya saukar da, suna bauta gumaka ne su, suna yawo tsirara, suna junansu ainihin ƙwace, suna junansu zalunci da duk irin wa'in abubuwa duka. To sai kuma Allah ta'ala ya aiko manzo din a cikin Larabawa, sai to Larabawan sun riga su kuma an san musulunci din. To wannan shi ya sabbaba musu sai kira su da wannan, suka faɗi wannan magana domin korewan ba za su imani ba. Na biyu kuma suna wulaƙanta wa'annan saboda wa'annan dalilin muka ambata sun fi su ani wayewa a duniyance, a zamanance, a wancan lokaci.
Haka ba za su imani ba. Kuma suna nufi da su wa'annan wawaye din, suna nufin ainihin manzo sallallahu alaihi wasallam, ainihin sahabban shi, su ne wawaye. Sai ce anu'minu kama amana sufa. Asufa a nan wajen aka ce jam'u safihin, shine jam'i na ainihin wawa. Asufa wawaye, safihin kuma wawa, ai ma'ana aljahala, jahilai ke. Haka suka ɗauke su a nan. Masu suka ce as-safihu huwa al-jahilu ad-da'if, shine jahili mai rauni, da'ifin ra'ayi, mai raunin ra'ayi, qalilul ma'arifa, mai kankanin sani, bi mawadi'il masalih, wurare na maslaha, wal madar, da kuma wuraren cutuwa. Sa kira wawa kenan shi shine jahili mai raunin fahimta, mai kankanin sani ga duk abin da zai amfani da shi ko abin da zai cutar da shi, shine wawa kenan. Ma'ana suna kallon manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam da anin sahabban shi, suna kallon su jahilai ne, su ba san abin da suke ba, sannan suna da raunin hangen nesa, suna da raunin tunani, sannan kuma suna da ƙarancin sanin abin da zai amfanar da su ko abin da zai cutar da su. Suna da raunin sanin wannan abu. Suna kallon wannan abu cewa tuntuni iyaye da kakanni ga abin da suke bautawa nan, ga abin da suke kai nan, sannan kuma lokaci guda a zo a ɗaga su daga wannan abin da suka tadda iyaye da kakanni suke aikatawa, a jawo su zuwa ga sabon abu. Mutanen garin Makka ma suna kallon wani baƙo ne ma zai kawo musu wannan addini, ga abin da suke kai nan, da haka nan su ba za su amsa ba. Da su a lokacin garin Madina suna da wayewa wajen shugabanci, wajen jagoranci, wajen tafiyar da abubuwansu, wanda ke garin Makka ba su da shi. Da suke kallon wa'annan ai jahilai ne su, masu raunin fahimta da ra'ayi, masu ƙanƙanin sani da ilimi da abin da zai amfanar da su da kuma abin da zai cutar da su. Da haka nan ba za su bi su. Da su san tarihin garin Makka a wancan lokaci ba jagoranci, ba shugabanci, ba sa girma shugabanci, ba sa girma jagoranci, suna zaluntar junansu ne, suna rawa irin rayuwar dabbobi. To masu irin wannan ɗabi'a su za su zo musu da wani sabon addini, da wani abu na wayewa kuma su amsa. Suna ganin su ba za su amsa musu, ba sa ganin wannan su. An fahimci wannan ko? Da haka nan sai suka kalle su masu ƙarancin fahimta na abin da zai cutar da su ko abin da zai amfanar da su. Shi kira asafiyu kenan. Kuma yadda aka kira ainihin mata da yara ƙanana wajen sarrafa dukiya, suna da ƙarancin sani, ƙalil ma'arifa, ƙarancin sani wajen maslaha ga dukiya da kuma abin zai cutar da an dukiya ɗin. Min da Allah ta'ala yake cewa wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Allah ta'ala cewa wala tu'tu sufaha, kar ku ba ainihin wawaye. Wawaye an wanda yake magana kai shine qalilur ra'ayi a nan, masu ƙarancin fahimta wajen yanda ake juya an dukiya, jawo mata ainihin amfani da tunkuɗe mata ainihin cutuwa ita dukiya ɗin. Kar ku ba su, wala tu'tu sufaha amwalakum, kar ku ba masu ƙarancin fahimta, ƙarancin iya sarrafa dukiya, ƙarancin sanin maslaha ga dukiya ɗin ko abin da zai cutar da dukiya ɗin, kar ku ba su an dukiyar ku. Dukiyar da take ja'alallahu lakum qiyaman, wanda Allah ta'ala ya sanya ku tsaye akan dukiya ɗin, kar ku ba su har sai kun gamsu da fahimtansu da kuma wayewansu, ba ku ba su wannan dukiya ɗin. Haka an wajen aka kira su da an sufa, mana qalilur ra'ayi, masu ƙanƙanin fahimta na anin muwadil masalih wal madar wajen juya dukiya ɗin. Da aka sai kalli sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam kira su da wannan suna, suna da ƙarancin fahimta wajen abin da zai amfanar da su ko abin da zai cutar da su a babin addinin su, a babin maslaha su. Suna kallon wannan addini suka taso na iyaye da kakanni na bauta gumaka shine maslaha, shine kuma daidai a wajensu, shine kuma abin da ya dace su ɗori a kan shi. Sannan waɗancan da suka zo musu da wannan addini sai suna kallon su ba su da wayewa, mutanen da suke ba san shugabanci Ba san tsari na tafiyar da rayuwa ba. Zalunci shine a gabansu da kuma musgunawa juna shine a gabansu. To so waɗannan su ne ba su ma iya gyara maslahan kansu ba ta rayuwar yau da kullum, su ne za su iya kawo muku maslaha ta addini, abin da zai cece ku a lahirar ku. Da haka waɗannan wawaye ne su. Da haka nan ba za mu yi imani irin imanin waɗannan ba, ba za mu yarda hakan nan ba. An suka ce yana daga cikin abin da suka ɗauka na ganin wautarsu, wai imani da gaibu. Cewa in an mutu kuma za a tashi, kuma ba da labaran wasu abubuwa cikin aljanna, cikin wuta, sai su ganin waɗannan wauta ne ma ka da wannan abu. Suka ce in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. Babu komai face rayuwar ta duniya kawai, mu mutu mu rayu, ba abin da yake halakar da mu sai zamani. Mu ɗauki lokaci mai tsawo mu tsufa, tsufan nan sai ta halakar da mu, daga baya kuma sai mu tashi bayan mun je mun huta. Za'amal ladina kafaru Allah yub'asu. Wani sai kafir sirri ya cewa lallai ba za a yi tashi alkiyama ba. To wannan ma yana daga cikin aibanta da suka wa sabon manzon Allah da suka imani da ainihin gaibu. Ba mutumin da yake kyamar bin tafarki na Annabi Ibrahim sai mutumin da ya wawantar da kanshi. Haka kafiri kenan. Mana duk mutumin da ya kauce bin hanyar annabawa da suka zo da shi, shine kafiri kenan. To ba wanda ya kai shi wawanci, ba wanda ya kai shi wawanci, wanda ya kauce hanyar annabawa din ba wanda ya kai shi wawanci ta kowace irin fuska. Ko da ma ka anshi musulunci din, baka amshi sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, to nan kana cikin wauta. Dan shiriya ta manzo Allah, hanya ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce miƙaƙƙiyar hanya, ya ce za ta kai ka zuwa ga ani aljanna. Ita ce kuma za ta tsamar da kai daga bautan halittun Allah zuwa ga bautan Allah shi kaɗai. Ita za ta maka wannan abu. To sai ka kauce wannan hanya ɗin, to nan ma kai ma ka shiga cikin wauta. Saboda dalili kuwa an ce as-safihu shine al-jahilu ad-da'if qalilur ra'ayi fi mawadil masalih wal madar. To har kenan ya hada komai, ba ma kafir da duk wani abu. Mutumin da yake ya jahilci abin zai amfanar da shi, yana da raunin fahimta, yana da kankanin sani da duk abin da zai amfanar da shi harkan duniyar shi ko lahirar shi, yana da kankanin sani ga abin da zai cutar da shi a duniyar shi ko lahirar shi, to wannan shi ma wane shi yana cikin wauta, shi ma wani ko mun wayewar shi a duniyance, ko mun wayewan shi a zamanance, wawa ne shi. Sannan ko da wancan da ake kallon shi ke dahumi ba ƙauye, amma ya tsaye akan addini, ya tsaye akan sunna, wannan shine mai hankali, shine kuma masani, shine kuma wayayye sama da wancan mutumin. To haka nan ma ana kiran ainihin munafiqai su ma wawaye. Da Allah ta'ala ce ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamu. Allah ta'ala ya kira munafiqai wawaye su ma'ana. Can an kira kafirai wawaye, nan kuma an kira munafikai su ma kuma wawaye. Sannan kuma mutumin da ke ma jahili har ila yau, wanda bai san inda ke mai ciwo ba a babin addinin shi, a babin zamantakewan shi na yau da kullum, shi ma an kira shawa. Khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilm. Haka Allah ta'ala ya ce alladhina qatalu awladahum, lalle waɗanda suka kashe anin ƴaƴayensu safhan ta hanyar jahilci, bighairi ilmin, babu ilimi, Allah ya ce qad khasira, sun yi hasara. Wanda ke Laraba a can haka suke, suna kashe yaransu mata don jin tsoron aibi da matsaraici, suna kashe yaransu maza don jin tsoron talauci. Sun ɗauka kashe yaran shi ne zai wadatar da su, yawan yaran kuma shi ke musu an talauci da suke cikin shi. Sai Allah ta'ala kira su wannan jahilai ne, wawaye ne su, ya ce safhan, ya ce ba gairi ilmi, jahilai akan jahilci ba tare da ainihin ilimi ba. Haka Allah ta'ala ya kira su, haka suke dukansu. To su waye ne wawaye a nan wajen?
Yadda mun riga mun ambata, amma asari na Zaid bin Aslam rahimahullahu ta'ala da isnadi ingantacce yake cewa ana haula almunafiquna, wa'annan munafiqai suna nufin as-sufaha fi hadhihi al-aya sune ashabun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala hadd za'ami, akan iyakacin riwayansu. Su wa'annan munafiqai suna nufin manzo ne sallallahu alaihi wasallam da anin sahabban shi su ne wawaye, su suke magana. Su suna tunanin ba za su yi imani irin imanin da manzon Allah ya yi ba, ba za su yi imani irin imanin da anin sabon manzo sallallahu suka yi ba, ba za su yi ba. Su suke nufi anan, sabai suke magana anan, su suke ganin su ne wawaye, da haka nan ba za su yi imani irin imanin su ba, ko ɗaya masu ba za su yi haka nan. To Allah ta'ala sai maida musu da ainihin martani mai zafi su ma, sai ce ala innahum humus sufa, lallai su ne wawaye. Sai ya ƙara mai da martani yadda ya mai da a ayar baya, sai ce ala ɗin na ce a data tambayi shi ma, sannan wata ake sai ce innahum, inna ɗin nan shi kuma harfin taukid ne shi ma ila yau. Sai ce hum, sha muka ce damiru faslin ne yufiru ta'kid shi ma, abubuwa guda uku. Allah ya ƙarfafa wannan, yana so ya nuna mana cewa lallai tabbas babu wasu wawaye sama da wa'annan munafikan, su ne wawaye na ƙarshe. Ma'ana babu wani wawa wanda ya kai wautar mutumin da ke an kira shi zuwa ga shari'a ya ƙi an san shari'a ɗin, yana gani shi yana kan wayewa, shi ɗan ya suranta mishi, ya ƙawata mishi abin da yake kai na ɓarna, ba wanda ya kai wauta. Shi sa amfani da wannan kalmomin guda uku, ala innahum humus sufa, lalle wa'annan su ne wawaye, babu wasu wawaye, babu wasu masu wauta sama da wa'annan. Sun kira sahabban manzo Allah wawaye, sai kuma Allah ta'ala mai da murtani su ne suka fi wauta wa'annan mutane, sun fi kowa wauta su. An ce humus sufa, wawaye ne su bitakzibi ko fi shakki wa takdhib, wajen shakkan su cikin abin da manzon Allah ya zo da shi da kuma ƙaryata wanda suka wa ainihin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sannan ce juhalu fi adyani, jahilai ne a cikin addinin nasu, du'afa ara, masu raunin ainihin fahimta da ra'ayi, fi tiqadati a cikin abin da suka ainihin kudirci, waqti yarati, da kuma abin da suka zaba wa ainihin kawukansu na ainihin shakka da ƙaryata manzo da kokonto a cikin al'amuran Allah da kuma al'amuran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, duk suna cikin wannan duka, da kuma ƙaryata tashin alƙiyama da suka yi. To wannan shine wautan da suke cikin shi. Sannan suna tsammanin su suna kan daidai, shedan ya ƙawata musu abin da suke kai, suna kan daidai kuma suna kan dacewa su, amma waɗanda suke kan bautan Allah na haƙiƙa suna suke kan wauta duka ake. Sai aka tabbatar musu cewa su ne wawaye. Mutumin da zai sassa gunki da kanshi zo yana bauta mishi, da mutumin kuma da yake bautan ubangijin halittu ga baki ɗaya, wane ne wawa a ciki? Wanda ke bautan gunki. Kuma duk wasu hujjoji an bayyana mishi cewa waɗannan gumaka ba sa cutar, ba sa amfanarwa, ya tabbatar da haka, ba sa zuwa ko'ina, in an kawo musu hari ba sa iya kare kawukansu, duk sun tabbatar da wannan kuma an tabbatar musu. Amma kuma duk da hakan nan su suna ganin suna kan gaskiya, wannan abin da suke suna ganin islahi ne, su suna ganin abin da wa'ancin mu ne suke kuma bauta ne. To shine Allah ta'ala sai tabbatar musu da cewa ala innahum humul musufa, lalle su ne wawaye. Aka kawo musu dalilai akan cewa su ne wawaye na haƙiƙa duka. Sai Allah ya ce walakin la ya'lamun, sai dai su ba su san cewa su wawaye bane, su suna cikin halin wauta, ba su haka na ba su. A wancan aya Allah ta'ala ya ce walakin la yash'urun, nan kuma ya ce walakin la ya'lamuna. Aka yi amfani da waɗannan kalmomi guda biyu, can la yash'urun, nan kuma la ya'lamuna.
To shine wanda suka ce meye bambancin amfani da waɗannan lafaza guda biyu a cikin waɗannan ayoyi guda biyu da makaranta na jiya da kuma na yau. Da ya ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun, lallai su ne mabannata amma su ba su sani ba. Nan kuma ya ce ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamu, lallai su ne wawaye amma kuma su ba su sani ba, la ya'lamun ana wajen duka. Mun yi bayanin ce muka ce al-ish'ar, muka ce akhassu min al-ilm. Muna ce al-ish'ar akhassu min al-ilm, kullu ish'arun ilmun wa laysa kullu ilmin ish'arun. Suka ce al-ish'ar kuma shine al-ilm bil umur ad-daqiqa al-khafiyya. Ish'ar shine sanin al'amura waɗanda suke masu zurfi kuma ɓoyayyu. Mana ish'ar na al-ilmu ne ma'a ziyada, ilmi tare da ƙari akan nemo abubuwa da suke ɓoyayyu masu zurfin gaske akan al'amari, shi kira ish'ar. Sai malamai suke cewa domin barna da aka ce so idza qila la tufsidu fil ard, kar ku yi barna a bayan ƙasa, qalu innama nahnu muslihun. Sai Allah ta'ala ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Sai ce al-ifsad fil ard, barna a cikin ƙasa, aka ce amrun ne hissi, al'amari ne wanda yake hissi, yudrikul insan bi ihsasi, mutum zai iya riskan wannan barna din da an isa ganin shi da jin shi da kuma sha'ur din shi, zai iya gane haka ne. Ni bayanin barna din kashi biyu ne aiko. Barna ba ta ƙasa ita kanta ta hanyar zunubai da kafirci, wanda yakan sabbaba kawo fari a bayan ƙasa da na ƙasa na kayan amfanin gona ɗin, da cire ainihin albarka a cikin kayan amfanin gonar. To duk kafirci da ainihin saɓa Allah yana sabba wannan. Yana da wannan duka ake. Haka wannan za a iya riskan shi bil ihsas, za a iya ganin wannan abu, za a iya ganin kafircin da ake aikatawa, za a iya ganin saɓan da ake aikatawa. Sannan kuma abin da kafircin da saɓan Allah yake jawowa na kawo fari da tawayan kayan amfanin gona da kuma cire albarka kayan amfanin gona ɗin, duk wanda za a iya ganin shi. Za a iya ganin wannan. To amma shi asafu wauta suka ce amurin ne ma'anawi, sai dai shi yudruku asari, ana iya gane shi ne da alamomin shi, da alamu ake ainihin ganewa, da alamu ake ganewa ta tasarrufin mutum da irin aikin shi. Bisa a can wajen Allah ta'ala sai amfani da an la yash'urun, nan kuma Allah ta'ala sai amfani da la ya'lamuna. Su da bambancin wuraren da ake. Wancan za a iya riskan shi bil ihsas, wannan kuma ba a iya riskan da an ihsas sai bil athar. Sai aka ainihin bambanta su a wannan lokaci duka ake. An fahimci wannan ko? To ga an wajen shine kuma siffa ta ainihin huɗu ko ta biyar na ainihin munafikai. Ma'ana kenan duk yadda zaka ainihin kira su zuwa ga ainihin alkhairi ba za su amsa maka ba. Duk yadda zaka kira su zuwa ga alkhairi ba za su amsa maka zuwa ga wannan alkhairin ba, ba za su yi ba. Shi ne suke cewa annal munafiq la tanfa'u da'watu lil khair, lalle munafiki kira zuwa ga an alkhairi ba za ta amfanar da shi ba. Duk yanda za ka yi kiran shi zuwa ga alkhairi ba za ta amfanar da shi ba. Aga an kira su, wa iza qila lahum aminu kama amana nas, ku yi imani kamar yanda anin sahabban manzo Allah suka yi imani. Masu suka ce anu'minu kama amana sufaha, in za mu yi imani kamar yadda anin wawaye suka yi imani. Suka kore ta ba za su yi, kuma suka wulaƙanta waɗanda aka ce su imani irin imaninsu.
Sannan suka inkari ga waɗanda suka kira su ɗin, suna kamar masu musu laifi. Kuma za ka da irin wannan ana iya samun shi a cikin musulmai ma. Ka kira shi zuwa ga barin bid'a, ya dawo zuwa ga ainihin sunna, duk yadda za ka kira shi ba zai amsa ba. Kuma ga shi ka mashi bayani ƙuru-ƙuru, wannan abin da ke kai na bid'a ba addinin musulunci ba ne, ba kuma daidai ba ne shi. Yana kallon waɗanda suke kan sunna ɗin batattu ne, waɗanda ba sa kan daidai, ba sa kan tsari. Wala Allah kai ma zai maka ainihin inkari, ka kira shi kake ne, yana kallon kai maƙiyi ne, maƙiyi na ainihin malaman shi, kai kuma ɓatacce ne. Sannan kuma har ila yau cikin dai wannan aya ɗin ta mana nuni duk mutumin da yake ɓatacce yana ji da kanshi, shine ijabul munafiqina bi anfusihim. Munafiqai suna ji da kansu, suna jiji da kai. Zaka da duk wani ɓatacce yana jiji da kanshi, yana takaman ilimi, yana ganin cewa wayayye ne shi. A inda suka ce an nu'minu kama amana sufaha, kaga ai jiji da kai ne wannan. In za mu imani mu ɗin nan kamar yadda wawaye suka yi imani, marasa wayewa, marasa fahimtar abin zai amfanar da su, marasa sanin abin zai cutar da su, mu imani irin imanin su, ba za mu yi hakan nan ba. To zaka tadda duk wani ɗan bid'a, zaka tadda shi wanda ke fatacce yana jiji da kanshi, yana gani yana kan gaskiya, yana ganin ya fi ka ilimi, ya fi ka fahimta, ya fi ka ainihin hujja, yana da wannan abin da kake. To su ma haka su ma suke wa'annan. To sannan kuma ila da a cikin ayan za mu iya fahimtar cewa akwai tsananin wuce iyaka ga duk mutumin da ya bace, shine shiddatu dughyan, tsananin wuce iyaka na ainihin munafikai cikin batarsu. Dalili kuwa li'annahum ankaru ala alladhina aradu alaihim al-iman, sun inkari ga waɗanda suka bijiro musu da ainihin imani, sun musu inkari. Waɗanda suke zo suke musu wa'azi suna musu inkari, wani lokaci ma sai ya kai da duka, wani lokaci ma da kisa, duk suna haka ne. Haka zaka tadda duk mutumin da yake batacce a kowace fuska, ba wai annabi munafikan kawai ba, suna inkari ga duk mutumin da zai kira su zuwa ga tafiyar madaidaici, zuwa ga hanyar manzo Allah miƙaƙƙiya, a bar duk wani abun da ke ainihin farare. To zaka tadda shi mai irin wannan ɗabi'a ɗin zai maka inkari da cutura da baki, wani lokaci ma da hannu, duk zai maka wannan abu. Za a samu wannan. Sannan kuma ila dai a cikin ayan za a fahimtar cewa annal a'ada ko anna a'da Allahi, lalle maƙiya Allah, yasifuna awliya'u, suna siffanta waliyan Allah na haƙiƙa, waɗanda suka shi addinin shi, suka tafi akan tafarkin annabinsa, za ga suna siffanta su bima yujibu tanfir anhu, da abin da zai sanya mutane su nisanci su guje su, da sunaye daban-daban, da sunaye daban-daban, don a guje su kama a shiga suke tasu. Kaga a nan inda suka kira su anu'minu kama amana sufaha, in za mu imani kamar yadda an wawaye suka imani. Kaga sun kira su abin manzo Allah wawaye domin a guje su. Kuma suke wawan su faɗa nan Allah ta'ala kashi na a dunkule ne, amma kuma a tafsilance mun yi bayani. Wa'annan mutane da ba san shugabanci ba, ba su da tsari, ba su da wayewa, zalunci ne a gabansu, suna tafiya cikin tsaraici da abin da ya kama da wannan, su ne za su zo muku da shari'a ku amsa. Kaga wannan zai sanya wanda yake da rauni ya nisance su, eh wawaye ne wa'annan. Mu da muke wayayyu, tsayayyu, masu tsari, mu za su kira mu bar abin da muke kai mu kama nasu? Haka za su yi haka ne. An binci wannan ko? Za ka tadda shi ma wannan. Haka za ka tadda shi ma kamar da Allah ta'ala ya ce kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Hakan nan al'amarin yake. Ma atal ladina min qablihim min rasulin, ma'ana wani manzo bai zuwa wasu al'umma da suka zo gabaninsu ba, illa qalu, ba sun ce sahirun, boka ne shi, aw majnun, kuma hukaci ne shi. Sa mai wannan sunaye ne.
Haka duk wanda yake rashin ba akan gaskiya yake ba, kai da kace kana addinin musulunci akan sunnan manzon Allah, ba ka da suna sai wannan, sai ya kawo maka wasu irin laƙuba ya jingina maka dan a nisance ka, a ce kai ba wahabiye ne. Wanda yake duk wanda aka rashi ba wahabiye ba shi zaka shi wannan sunan ba. Amma duk mutumin da yake da wata aqida kamar Rafida ko Shi'a, su saka wannan suna din, kuma suna son suna din, kamar 'yan Tijjani, 'yan Qadiriyya suna son wannan sunan, suka saka kansu duka ake, suna ma alfahari da shi. Amma kai kana kan musulunci da kuma sunna, ba ka da suna illa musulunci, ba ka da ta hanya illa sunna, sai aka maka suna daban-daban, sa maka wannan. Kamar makiya a yanzu irin an yan hizbiyuna, sai suna kiran mutumin da akan sunna na hakika a kashi an madakhila da irin wannan suna ya ɗin. Amma kuma Allah ta'ala ya ƙi yadda, sai ga suna ba zai tasiri ba. An ce wahabiya, wahabiya suna ƙin tasiri, an ce madakhila suna ƙin tasiri, ya ƙin tasiri sunan daga ake, kuma zai tasirin ba. An kira manzo Allah sahir, an kira shi kahin, an kira shi majnun, duk bai tasiri ba. To za ka da haka makiya suke domin su kora mutane daga ainihin mutane. To duk suna da wannan daga ake. To sannan kuma a cikin ayan za mu fahimtar cewa lalle hikima, dukkan hikima shine imani da Allah da kuma bin shari'a shi. Wa iza qila lahum aminu kama amana nas, ku yi imani kamar yadda ainihin sahabbai suka yi imani. Kake nan hikima, ga ayin hikima, wayewa gaye wayewa shine imani da ainihin Allah da kuma bin shari'ar Allah. Domin shi kafiri da ya saba imani da Allah, ya saba wa kuma bin shari'an Allah din da yake cewa annu'minu kama amana sufaha, hanyar manzan Allah, wannan to mai hikima ne shi kuma shirye ne shi wannan. Har aka san wannan kenan. In an kira mutumin da ya ƙi bin hanyar manzan Allah wawa, wanda bi hanyar manzan Allah kuma za a kira shi shiryayye ko mai hikima, wayayye. Hakan ne ya kuma shi, hakan ne zai zanto. Sannan kuma a cikin ayan za mu fahimtar cewa tabbatar da alƙawarin da Allah ta'ala ya yi wa muminai na ba su kariya ta kowace irin fuska. Allah ta'ala in dai mun tsayauka hanya ingantatta tashi, wani maƙiyi na cikin gida ko na waje, Allah ta'ala zai ba mu kariya a kan shi, ba zai cutar da mu. Min da Allah ta'ala yake cewa inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, lalle Allah zai kariya ga wanda suka yi imani. Kuma Allah ya tabbatar ana da suke cewa anu'minu kama amana sufaha, sai Allah ya kare, yace ala innahum humu sufaha walakin la ya'lamu. Sai Allah ya kare, ya ba da amsa akan su, ya kare mu a su ne wawaye na haƙiƙa, su ne masu wuta na haƙiƙa, sai dai su ba su sani bane su. Aga Allah ta'ala ya kare, an gane ku, inna Allah yudafi'u anil ladina amanu, lalle Allah zai ba da kariya ga waɗanda suka yi imani. In dai an tsayi kariya kyakkyawa, Allah ta'ala zai kare. In an tsaka hanya mai kakkiya hanya, Allah ta'ala duk yanda maki suka kullo makirci, Allah ta'ala zai kare, ba za su samu nasara akai ba. Duk yanda za su kawo hanyoyi na suna don batawa, ba za su iya ba, sai dai su faɗa lokaci guda a ji a yi hayaniya kuma ya wuce shi kenan, babu shi, ba za a ƙara ji. Haka za su ɗauka duka ake. Musamman kuma abu na gaba ƙara fahimta dai a cikin aya ɗin har ila yau shine jahilcin munafikai, jahilai ne su. Domin Allah ta'ala ya kore musu ilimi, mana duk wanda yake dan bid'a ne shi, duk tarin ilimin shi, mai ilimi ne a cikin luga, amma a ilimi a babin shari'a jahili ne shi. Dan Allah ta'ala ya ce musu walakin la ya'lamuna, ba su da ilimi, ba su da ainihin karatu. So kowa jahilci, suka fi kowa wuta. So sun yi hanyar manzan Allah. Mana duk yawan ilimin mai ilimi a shari'ance ba a kiran shi mai ilimi, ba a kiran shi mai ilimi. Wanda ake kira mai ilimi shine mutumin da ya bi hanyar Allah, ya bi hanyar manzo sallallahu alaihi wa alihi, wannan shine mai ilimi na haƙiƙa. Amma wanda ya kauce hanya, duk tarin ilimin shi da yake da shi, sai da ilimin bai amfana mishi kuma, don amfani ilimi aiki da shi. In babu aiki da ilimi, jahili ne kai da jahili kun to ɗaya duka, in baka aiki da karatunka.
Sun fahimta, sun gane, ba su ɗauka ba. Wasu suna cikin shubha yadda muka bayani jiya. To wannan shi ma ya mai da su jahilai, suna fi girman jahilai a cikin dukkan masu jahilci duka. So sun kauce wa hanya ta ainihin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam. Za mu tsaya ne insha Allah zuwa mako mai zuwa, sai mu dora akai in Allah ya kai mu, an zuwa gobe kai sai mu dora in Allah ya kai mu. An mun lokaci ya riga yi, za mu amsa an tambayi sannan sai mu rufe insha Allah.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana alheri, kuma Allah ya sanya wannan darussa su zama a cikin mizanin kyawawan ayyukansa, kuma Allah ya amfana da mu daga abin da muke saurara a cikin wannan lokaci. Mai tambaya na farko yake cewa assalamu alaikum, duk da cewa wa'annan tambayoyi ne guda biyu masu alaƙa da juna. Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi, amin. Menene hukuncin mutumin da ake bin sa bashin azumin Ramadan bai rama ba har wani Ramadan ya zo? Shin zai rama ne tare da ciyarwa ko zai rama ne kadai? Kuma yaya ake ciyarwa ga wanda zai ciyar? Mai tambaya na biyu kuma sai yake cewa shin za a yi ne lokacin sahur da buɗe baki ko lokacin buɗe baki kawai, ma'ana ciyarwan ke?
To mutumin da ya sha azumin Ramadana, in mace ce saboda haila ko nifasi ko kuma tafiya ko kuma rashin lafiya, man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wanda ya kasance daga cikin ku yana cikin halin tafiya ko kuma bai da lafiya, to lissafa kwanukan da ya sha azumi ya rama su a cikin wasu kwanuka na daban bayan Ramadana kenan. To ramuwa azumin Ramadana malamai ba su ƙayyade mishi lokaci ba. Wanda nasan Alƙur'an da makaranta yanzu fa iddatun min ayyamin ukhra nan an da ce su kwanuka na daban, ya lissafa ya rama a cikin kwanuka na daban. Da haka nan ana buƙatar mutum ya rama daga watan Shawwal har zuwa watan Sha'aban mai zuwa. Inda Aisha radiyallahu anha tana rama azumin ta na Ramadan da ya kubuce mata a cikin watan Sha'aban, anan take ramawa. Sai mutum ya shakkaci bai rama a cikin Sha'aban din ba har Ramadan ya zo, dole ya ajiye wannan ramuwan nashi yayi Ramadana. In Ramadan ya wuce zai rama ya ciyar ne ko kuma ramon kawai zai? To anan malamai suka yi saɓani. Tun daga kan sabon manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam babu nassin da ya ce zai ciyar, sai dai an samu wasu azare daga cikin magabata suna ganin zai ciyar da, ko suna ganin kuma zai ciyar ba. Amma bu na hadisi ingantacce daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam da mutumin da bai rama azumin cikin Ramadana ba, hawan Ramadana ya shigo, in ya tashi rama a ce ya ciyar kuma ya rama. Babu nasi na hadisin manzo Allah, sai dai akwai asarai na sahabbai, kuma akwai asarai na wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai da suke ganin cewa ba zai yi ciyar ba, ramuwan kawai zai abin shi. Sai dai sakacin da yayi ya isgifari hawan Ramadan da ya riga ya shigo din bai riga ya rama ba, abin da zai yi kenan. Da ka ba maganin ya ciyar, wannan shine zance raji, ba zai ciyar, ramuwan kawai zai abin da zai kenan tare da an isgifari. Sannan kuma masu fahimtar cewa zai ciyar din, ciyar da suke magana su ɗaya ne zai ciyar kawai a rana a yini. Yana yawa ciyar bayan an sha ruwa, yana yawa ciyar wajen buɗe baki, yana kuma ya ciyar da ɗanyi ko ya ciyar da an dafaffe. Sannan kuma mudin nabi ne ake ciyarwa guda ɗaya duka abin da zai yi kenan.
Na'am, mai tambaya na gaba cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, sallah ce na zo na tarar ana yi ta tarawih, sai ni kuma na bi su, amma ban sami ko raka'a ɗaya ba. To shin zan tashi in kammala ne ko zan yi watsi da ita ce kawai in bi liman ta gaba? Allah ya saka da alheri.
Sallan tarawih din ila ana raka'a biyu kenan ko?
Na'am.
Bai samu raka'a biyu ba, yau sai suna cikin tahiyya kenan. Sai aka yi sallama aka miƙe aka tashi za a kawo sauran da suka rage kenan ko? Da aka bi zai yi sallaci abin da rage mishi. Idan yana buƙatar ya cika bayan lima ya sama sai ya ciko sauran shi a sha ya gama sha ɗayan shi. Yana yi wa lima ya riga ya raka'a huɗu. Ya zo a tahiyya na raka'a na hudun. Ya yi kabara ya zo na tahiyya ɗin. Bayan aka yi sallama sai liman ya miƙe zai kawo sauran raka'o'i huɗu suka rage mishi da kuma raka'a uku na wutarin shi. Ya bi ai tare da shi. An fahimci wannan ko? Idan aka gama sallan duka yana iya tashi a cikin salatin ya kawo raka'a huɗu da suka kunci a can baya, an aka hada duka aka yayi 11 kenan shi ma ko ya riga ya rama, amma ba sake an wutarin shi babu komai wannan duka yanda zai kenan.
Na'am, mai tambaya na gaba yake cewa malam, mace ce take ganin baƙin ruwa a gabanta lokaci bayan lokaci, shin menene matsayin azuminta?
Idan wannan baƙin ruwan take ganin shi A lokacin hailanta ne, a lokacin hailanta ne, ila tana cikin haila din, kuma hailan bai zo lokacin ɗaukewa ba, wannan baƙin ruwa ɗin shi ma haila ne shi. Amma idan wannan baƙin ruwa ɗin ya zo mata ne a farkon hailanta, ba haila ba ne shi, kamar yanzu a cikin asari na ne aba mana duk wani abun da zai zuwa mace sabanin jinin hailanta a farkon hailanta, na wani ruwa ko wani baƙin ruwa ko abin da ya kama da wannan, wannan ba a kiran shi haila sai jinin hailan ya zo. Amma kuma duk wani abin da ya zo bayan jinin hailanta ya ɗauke ɗaukewa cikakke, wannan shi ba kuma jinin haila ba ne shi ba. Da haka wannan ruwan da yake zo mata in farkon hailanta ne, ya zo lokacin da hailanta ya kamata ya zo mata, sannan kuma sai ga baƙin ruwan ya zo mata ba jin saba gani ba, wannan ba a kiran shi haila, ba haila ba ne shi, ba zai hana cin azumin ta ba.
Na mai tambaya na gaba ke cewa assalamu alaikum malam, Allah ya saka gama da duniya lafiya. Magidanci ne bayan sun yi sahur da iyalinsa, da ya je sallah ya dawo sai suka rungumi juna suka kwanta tare da lullubewa, amma ba tare da motsawa juna sha'awa ba. Shin yaya matsayin azumin su?
Babu komai misali kenan ake. Babu komai a cikin wannan ko? A ga misali ke magidanci ne shi, an riga an yi sahur, ya je ya yi sallah ya dawo, suna kwana a gado da shi da iyalin shi. Suka kwanta suka lulluɓa, babu wani motsar da sha'awa, ba maniyin da ya fito, ba abin da ya faru. Shi yake tambaya me yake faru, ba me hukunci wannan, babu komai akai duka. An fahimci wannan ko? Babu komai, azumi na nan, ba abin da ya auku duka ake. Yawo.
Na'am, ya tambaya na gaba ke cewa assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya da ilimi. Malam, shin ya halatta a riƙa yin alƙunuti a cikin wuturi kullum cikin Ramadan?
To alƙunutun wuturi abin da ya tabbata ko kuma ya fi yawa ga ainihin asarai na ainihin sabon manzo sassan kamar asarai Sayyidina Umar radiyallahu anhu, suna yin ainihin wuturi ne tsakiya na Ramadana, wasu ma ƙarshen Ramadana, goma ƙarshe kenan, a nan da suke yin wuturin, suke yin alƙunutun su, suna la'antan kafirai da maƙiya addini, ba tun farko Ramadana har zuwa faɗuwar Ramadana duka. Amma a kowane sai ganin cewa za a yi farko Ramadana har zuwa faɗuwan shi, sai dai alƙunuti ne na wuturi wanda aka saba yin shi na yau da kullun, ko a wutarin kama za ka iya yin shi ba cikin Ramadana kawai ba duka ake. Da haka nan akwai da suke fahimtar cewa su yin shi daga farkon Ramadana har zuwa karewan shi suka yi shi, wannan babu laifi, za a aibanta musu ba. An samu suna magabata suna haka ɗin duka ake. Wanda za su yi shi a tsakiyar Ramadana ko ƙarshen shi suka yi shi, shi ma babun aibanta ba ne shi, abu ne na samun lada duka ake, babu laifi wannan.
Allah ya tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum, shin idan mutum ya tashi da ciwo kuma ga azumi, shin ana iya yi masa allura ba tare da ya ajiye azuminsa ba?
E, babu laifi yin allura in allura ɗin ba ta abinci ba ce. A mishi allura babu laifi, a mishi allura don bai da lafiya kuma zai iya cigaba da azumin shi, wannan babu laifi, ba ta kare azumi allura ɗin. Shi kenan ko? Wakta masha Allah. To lokaci yayi ko? Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.